Gwangwazo, wani hali Legas take ciki a yanzu, duba da cewa hankula gaba ɗaya na al'ummar Najeriya ya karkata a kan jin halin da Legas ɗin take ciki?
Kasan idan ka duba jihar Lagos, jiha ce da wadda tafi wato harkokin hada-hada na yau da kullum. To kuma sai aka wayi gari cewa waɗannan abubuwa sun tsaya cik. Kuma musamman ma idan ka lura da batun wannan cuta, za ka ga cewa a jihar Lagos ita tafi yin kamari, sannan kuma bayan sun sai Abuja. Shine dalilin ma da yasa shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki domin a hana kwararar wannan matsala ya zuwa sauran sassa na Najeriya. Kuma tun kafin wannan lokaci ma akwai wasu jihohi da suka ɗauki tsauraran matakai, musamman ma dai jihar Oyo wadda take makotaka da ita Lagos ɗin, wadda ta ɗauki takaita matakan takaita zirga-zirgar. To ko da a yau ma idan ka duba za ka ga an takaita zirga-zirgar, sai dai mutum ya satar an kaga mutum ya fita, to ya fita inda ba jami'an tsaron ba sa kusa ne, wato ya shiga lungu da lungu. Amma dai an zaka fita bakin titi, dole sai ka gamu da irin waɗannan matsaloli.
To rahotannin da suke fitowa daga Abuja na cewa matakan da aka ɗauka fa sun yi tsauri da yawa, yaya yake a nan Legas?
Nan ma akwai tsaurin. Kasan daman ita Lagos koya aka ɗau matakai, yanzu nan za ka ga yake babban gari ne ba ƙarami ba, za ka ga jami'an tsaro suna ɗaukan matakai yadda ya kamata domin ganin cewa an aiwatar da umarnin da mahukunta suka bayar.
To ya fargaba a cikin al'umma saboda wannan abun ko kuma wannan cutar kullum karuwa take a nan jihar Legas inda kuke a yanzu?
To ai wannan daman shine yasa dalilin da yasa hukumomi suka tsara tsaurara matakan tsaro, saboda idan ka duba a baya kafin wannan rana ta yau, za ka ga harkokin kasuwanci ba su tsaya ba a Lagos sai bayan da aka ɗau waɗannan matakai, kuma ka san cinkoson jama'a shi yake kawo wannan cuta. To ɗaukan wannan mataki zai taimaka matuƙa inda za a tsaurara wato matakan cewa mutane kada su cunkusu a wuri guda. Amma a da duk da haka kasuwanni za ka ga a da suna ɗan ci kamar yadda ya kamata.
Yanzu za mu iya cewa komai ya tsaya wayewar garin yau a Legas kenan.
Komai ya tsaya. An dai ba a cikin irin lunguna-lunguna inda za ga wato irin lungunan unguwanni ba wanda suke ababen hawa ba su suka bi ba.
To ya zancen goyon baya da haɗin kai da goyon bayan dokar daga wajen al'umma?
To ai ka san su jihar Lagos ba kamar wasu jihohinmu ba ne, musamman ma irin Kano. Idan aka ce an sa doka kuma ga jami'an tsaro sun fito, za ga an biyayya ga wannan doka. Ko da irin mutuwa aka yi a layin kasuwa, za ga a jihar Lagos za ga a layin ma kwata-kwata ba za a fito kasuwar ba bare tana. Amma kuma kaga sabanin yadda yake a namu arewa, za ga ko a makocinka ma wani sa'in sai ga ka zo ka buɗe kanti.
Malam Ibrahim Musa Gwangwazo, za mu ci gaba da bibiyar ka a yau don mu ji halin da Lagos ɗin take ciki a labaran masu zuwa. Mun gode ƙwarai da gaske.
To mun gode.
Da fatan ka killace kanka.
A sosai kuwa, ina gida ma abina.